Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkamu da wannan lokaci ga kanin labaran duniya. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi shugaban Najeriya Bola Tinubu da gazawa wajen kare 'yan ƙasar daga matsalolin tsaro. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bi sawun jamhuriyar Nijar wajen sanar da ficewarsu a hukumance daga kotun hukunta mai laifuka ta ICC. Wasu jerin hare-hare da Rasha ta kai Ukraine sun halaka akalla mutane 17. To ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Amnesty International a Najeriya ta zargi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gaza kare 'yan Najeriya daga matsaloli na ta'addanci da na tattalin arziki da ake fama da shi. A cikin wani rahoto da ƙungiyar ta fitar kan kamun luddayin gwamnatin cikin shekaru ukun da suka gabata, ta ce da alamu gwamnatin ba ta yi wani abin a zo a gani don shawo kan wannan matsalar ba. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Rashin tsaro a matakai daban-daban da kuma tsananin talauci su ne manyan matsalolin da 'yan Najeriya suka gaza ganin bayansu duk kuwa da yadda suka kyautata wa gwamnati mai ci zato. Ƙungiyar ta Amnesty International ta bakin babban daraktan ta a Najeriya Isa Sunusi ta ce a maimakon magance waɗannan matsaloli, gwamnatin ta fi mayar da hankali wajen kama 'yan adawa da masu gwagwarmaya da garkame su a gidan yari.
Abin takaici ne a ce a Najeriya yanzu mutane ba su da aminci, ba za su kwanta suna tunanin ba abin da zai same su ba, sannan babu tsaro a birni, babu tsaro a ƙauye. Sannan mun lura cewa 'yan jarida da masu faɗin albarkacin bakin su, masu gwagwarmaya suna fuskantar musgunawa da cizgunawa.
Da yake ƙungiyar ta Amnesty International ta ce waɗannan matsaloli sun fi kamari a arewacin Najeriya, na tattauna da Nuhu Ɗan Sadau, wani mazaunin jihar Zamfara, wanda ya ce ko da yake gwamnati ta gaji matsalolin tsaro daga gwamnatocin baya, amma ba shakka al'amarin ya fi muni a yanzu.
Matakin tsaro wanda muka yi hasashen cewa idan wannan gwamnati ta zo za ta taimaka mana mu samu sauƙi akan gwamnatocin baya da suka gabata. Sai kuma abin ya zo ya ta'azzara, ya wuce ma makaɗi da rawa, da kuma rashin kulawa ko oho. Ko da jami'an tsaro sun ce suna iyaka ƙoƙarin su, to gaskiya mun ga kasawar.
Wannan ba shine karin farko da ƙungiyar ke fitar da makamancin wannan rahoto ba, amma gwamnati na musantawa, sai dai 'yan ƙasa na gaskata zargin na Amnesty idan aka kwatanta da abubuwan da ke faruwa. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya PAM ta ce mutum kusan miliyan 35 na fuskantar mummunan matsalar ƙarancin abinci a arewacin Najeriya sakamakon matsalolin rashin tsaro da sauyi yanayi da ƙaurar jama'a da kuma sukurkucewar lamuran kiwon lafiya. Rahoton ya ce matsalar ta fi kamari a yankuna arewa maso yammacin ƙasar da suka hada da Borno, Adamawa da Yobe, inda mutum kusan miliyan 6 ke rayuwa cikin matsananciyar yunwa. Kazalika rahoton ya ambato wasu ƙarin yara ƙanana da tasu matsalar ta yi muni matuƙa a jihohin Sokoto, Borno da kuma Yobe. Muna Najeriya, inda akalla mutane 40 ne ake zargin sun mutu a wani rikicin kabilanci da ya barke tsakanin 'yan sa kai na kabilar Kamuku da Fulani a ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Neja, inda ya zuwa yanzu hukumomi a jihar suka ce sun ɗauki matakai domin daƙile rikicin. Wakilinmu Ismail Karatu ya haɗa mana wannan rahoto.
Rikicin wanda ya shafi garuruwan Maraban Gwadaro da Tashan Bako da ke gundumar Katako. Bayanai sun ce ya samo asali ne tun daga kashe wani Bafulatani. Malam Shehu Chukuba shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah reshen karamar hukumar ta Rafi.
Yana zaune a mashin shi yana waya a wani ɗan gari, sun dawo mitin sai suka harbe shi. Yan uwan shi kuma ba su iya haƙuri ba, sai su ma suka tsare wani mashin na yan bangan suka kashe su ma mutum ɗaya. To abin da ya rura wannan matsalan kenan wanda ake fama da shi har da yau.
Shi ma wannan da rikicin ya shafa daga ɓangaren kabilar Kamuku ya ce.
Muna cikin garin Maraban Gwadaro, wasu da sun wuto kawai sai sun ka halbe wani bahillaci. Daga nan wani mutumin namu baka muke da ya fito da mashin shi kuma sun ka kama sun ka kashe. Dan minti 2 kawai wani gari can da ake cewa Unguwan Bawo Mai Gwanjo sun ka cimma jama'a, sun ka sa su ga ɗaki kusan mutum 40 da wani abu suka ƙona su.
Tuni dai gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da abin da ya faru, yayin da kwamishinan kula da harkokin makiyaya na jihar Honorable Umar Ahmad Rebe ya ce har yanzu ba su da alƙaluman adadin mutanen da aka kashe.
Ba mu da shi, amma muna so mu
Za mu shiga mitin, za mu ji menene ke faruwa, yanda za a yi mu tabbatar da cewa an nemi matakan da ya kamata a ɗauka wannan abun da faru. An tura jami'an tsaro suna wurin suna sintiri. Abu ne da muka yi Allah wadai da shi, ba abu ne mai kyau ba, mutane da suke zaune lokaci da yawa tare su Allah ya jarabce su da fitina.
An yi kira ga gwamnatin jihar da kuma hukumomin tsaro da su gaggauta kawo ƙarshen rikicin ko da ƙarfin tsiya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To muna Najeriya, inda aka tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 10 a wani sabon harin da 'yan bindiga suka kai da sanyin safiyar wannan Alhamis kan al'ummar Sai a ƙaramar hukumar Katsina Ala da ke jihar Benue. Wasu shaidun gani da ido sun ce an tsinci gawarwakin mutum tara, ko da yake mahukunta a yankin ba su fitar da takamaiman alkalman mutanen da suka mutu a wannan harin ba. Kwanaki bayan Niger ta sanar da ficewarta daga kotun hukunta mai laifuka ta duniya, Burkina Faso da Mali sun miƙa wa ICC takardar ficewarsu daga cikinta a hukumance. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bi sahun takwararsu Jamhuriyar Nijar wajen aikewa da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres takardar ficewa daga kotun ICC. Wannan mataki ya kawo ƙarshen zama mambobi da ƙawancen ƙasashen AES ke da shi a ICC, kotun da suka zarga da siyasantar da haƙoƙin bil'adama. Duk da cewa ƙasashen uku sun sanar da matakin ficewa daga ICC a ƙungiyance tun a watan Satumbar bara, inda suka bayyana shirin kafa tasu kotun, amma ICC bata amince da hakan ba a wancan lokaci. A dokokin ICC, dole ne kowace ƙasa da ke son ficewa daga cikinta ta bi wasu matakai kafin amincewa, waɗanda suka haɗa da sanar da kotun a hukumance, ba wai a ƙungiyance ba kamar yadda AES suka yi. Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi zargin cewa ana amfani da ICC a matsayin wani makami na siyasa maimakon zama mai tsage gaskiya tare da yi wa kowa adalci.
To Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta rufe ofishinta mai kula da kare hakkin bil'adama a Burkina Faso watanni 3 bayan hukumomin wannan ƙasar ta yankin Sahel sun dakatar da ayyukansa. A cikin wata sanarwa da babban kwamishinan hukumar kare hakkin bil'adama Volker Turk ya fitar, ya ce duk ƙoƙarin da suka yi na fahimtar juna tsakaninsu da hukumomin Burkina Faso ya cutura. Saboda haka hukumar ta yanke shawarar dakatar da ayyukanta a ƙasar daga nan zuwa 30 ga watan Nuwamba da ke tafi. Gwamnatin sojin Nijar ta aike da mutum 16 gidan yari bayan zarginsu da aikata luwaɗi, kamar yadda majiyoyin shari'a suka sanar. Majiyoyin sun ce daga cikin waɗanda aka tasa su gidan kaso akwai manyan jami'an kwastam da na 'yan sanda da kuma fararen hula. An zartas musu da hukuncin ne ƙarƙashin wata sabuwar doka da gwamnatin ta bujiro da ita, wadda ta buƙaci ɗaurin shekaru 5 zuwa 10 da taron miliyan 10 zuwa 100 ga duk wanda aka samu da aikata laifin luwaɗin. To an shiga rana ta uku da faro zanga-zangar ƙin jinin baƙi da ta ɓarke a Afirka ta Kudu, inda ɗan ƙasar suka dage kan cewa ba za su bar tituna ba har sai baƙi sun fice daga ƙasar, tare da tilasta gwamnati samar da matakai masu tsauri da za su hana baƙi shiga barkatai. Rakiya Sa'idu malama ce a jami'ar Cape Town da ke ƙasar, ta yi mana ƙarin haske kan halin da ake ciki.
Ta ƙasar ta harkokinta komai nata yana da sarƙaƙiya a ciki. Kwata-kwata a harkar ta shafi farar hula ba a sa soja a ciki. Soja baya shiga harkar da ya zama na farar hula, sai dai 'yan sanda. Waɗansu suna ganin cewa 'yan siyasa, saboda lokacin zaɓe ya yi, 'yan siyasa suna so su kashe wa ita ANC da suke mulki yanzu kasuwa. A magana tsakani da Allah, jiya ɗin gaskiya sun yi ƙoƙari 'yan sandan. Don kuma dama tun kafin jiyan, tun wancan satin suka suna ta faɗa a rediyo, to sun fa shirya, su a shirye suke. Ba za su yadda abin da aka yi 2021 ba, daga protest aka zo aka fara fasa kantuna, ba za su yadda ba. So yanzu kama a nan a Cape Town ma kwata-kwata duka ba a yi irin, in ki gama duka protest ɗin da aka yi, mutanen 'yan kaɗan ne suka fito. Helicopter na yawo a sama, motocin 'yan sanda sun jere a layi. Shi kan shi gwamnan ko mayor kenan da a cikin bus ma ya je office.
Rakiya Sa'idu, malama a jami'ar Cape Town ta ƙasar Afirka ta Kudu. To cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce adadin mutanen da suka mutu sanadiyar cutar Ebola a ƙasar ya haura mutum 400. Sabbin alƙaluma da gwamnatin Congo ta fitar a wannan Alhamis sun nuna cewa cutar, wacce ke ci gaba da yaɗuwa a sassan ƙasar, ta kashe mutane 438 yayin da wasu 1,406 suka harbu da ita. A cikin shekaru 50 da bullata, cutar Ebola ta halaka mutum 15,000 a nahiyar Afirka. Ƙungiyoyin fararen hula a Afirka da suka hada da Afrodad da Utik da kuma Africa Sun ƙaddamar da gangamin adawa da yadda shugabannin ƙasashen Afirka ke yawan ranto kuɗaɗe, inda suka buƙaci dakatar da buƙatar duk wani shugaba da ya gabatar na ranto kuɗaɗe a yanzu, tare da kira gare su da su zamo masu bayanai ga jama'ar su kan yadda suke kashe-kashen waɗannan kuɗaɗen. Hawa Aliyu ta ɗauke da ƙarin bayani.
Manyan batutuwa da waɗannan ƙungiyoyi suka koka a kai sun haɗa da yadda ƙasashen Afirka ke dogaro da kuɗaɗen bashi daga wasu ƙasashe, wanda a yanzu haka bashin da ake bin ƙasashen Afirka ya zarta dala tiriliyan 1 da biliyan 5, kuma suna amfani da kimanin kashi 50% na harajin ƙasashen ne wajen biyan basussukan da suke karɓowa. Har ila yau, ƙungiyoyin sun nuna damuwarsu bisa yadda ake samun ƙalubalen rashin ci gaban muhimman wuraren da akan fake da ciyo basussukan domin aiwatar da ayyuka a ɓangaren su, kamar asibitocin kiwon lafiya da fannin ilimi da tsaron rayuka da dukiyoyi da sauransu. Bugu da ƙari, ƙungiyoyin da suka haɗa da Afrodad da ITUC Africa da GCAP Africa sun tabbatar da yiwuwar fara zanga-zangar matasa da gabatar da ƙararrakin shugabanninsu muddin ba su dakatar da yunkurin ci gaba da ranto basussuka ba, inda suka buƙaci shugabannin Afirka yin bayani dalla-dalla kan yadda suke kashe maƙudan kuɗaɗen da yarjejeniyar karɓar bashin da canza tsarin karɓar bashin idan ya zama dole.
To masu kada kura a Algeria sun fita rumfunan zaɓe a wannan Alhamis don zaɓen wakilansu a majalisar dokokin ƙasar a wani yanayi da ake hasashen jama'a ba za su fito sosai ba. A zaɓen 2021 kaso 23 na 'yan ƙasar ne kaɗai suka fita kada kuri'unsu. Kusan mutum miliyan 25 ne za su fita kada kuri'a a zaɓen na yau Alhamis. To wani mummunan harin da Rasha ta kaddamar da sanyin safiyar Alhamis ɗin nan kan Ukraine ya halaka mutane 17 da kuma tarwatsa gidaje da dama a Kiev, babban birnin ƙasar. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗan jaridar kamfanin dillancin labaran AP ya ce an ji karar fashe-fashe a tsakiya da kuma gabashin birnin Kiev a safiyar yau, lamarin da ya sanya mutane ɗaukan 'ya'yansu don neman mafaka a tashoshin jiragen ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa. Bayan wannan hari, Rasha ta sha alwashin ƙara matsa ƙaimi wajen kai wa Ukraine hare-hare a daidai lokacin da masu aikin ceto a Kiev ke ci gaba da lalube don kuɓutar da waɗanda lamarin ya ratsa da su. Babbar jami'ar diflomasiyyar ƙungiyar Tarayyar Turai ta gabatar da ƙudurin wasu sabbin takunkumai ga Moscow yayin da shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya nemi Amurka da ba shi lasisin ƙera makamai masu linzami don inganta tsaron ƙasarsa. Hakanan Zelensky ya buƙaci ƙasashe ƙawayen ƙasarsa da su kawo musu ɗauki ta fuskar samar musu da na'urorin tsaron sararin samaniya a wannan lokaci. Tun bayan faro rikicinsu sama da shekaru 4 da suka gabata, Rasha na kai hare-haren makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa a biranen Ukraine, abin da ake gani a matsayin rikici mafi muni da Turai ta gani tun bayan yaƙin duniya na biyu.
To mutum biyar sun mutu bayan fashewar wata fashewa ta auku a kusa da wani wurin shan shayi yau Alhamis a tsakiyar birnin Damascus na Siriya. Daga bisani mahukunta a Siriya sun ce wani harin kunar baƙin wake da aka kai da bom a wannan Alhamis ya kashe akalla mutum biyar tare da jikata wasu 16. Gidan talabijin ɗin gwamnatin Siriya ya rawaito cewa lamarin yana da nasaba da fashewar wani abu. To hukumomin ƙasar Indiya sun buƙaci kamfanin Meta da ya dakatar da shirinsa na fara amfani da sabbin sunaye ga masu amfani da WhatsApp da ya ƙaddamar a duniya baki ɗaya saboda fargabar amfani da sunayen bogi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da laifukan da suka shafi yanar gizo. Shi dai kamfanin Meta na fitar da wannan sabon tsari ne domin daƙile yadda ake amfani da wato layuka wayoyi na jama'a domin aikata laifukan. Masanin harkar sadarwa Umar Sale Gwani ya mana tsokaci a kai.
Wato tsari ne wanda yake kusan duk kamfanonin sadarwa suna yunƙurin aiwatar da shi ba don komai ba saboda ya kare lambobin wayoyi na masu amfani da waƴannan kafofi. Dalili kuwa shine a cikin tsare-tsare da dokoki na kare bayanan al'umma da ƙasashe suka dinga fiddawa, ya tilasta wa su waƴannan kamfanoni ɗin su tabbatar da kan cewa sun kare bayanai na masu amfani da waƴannan kafofi ɗin daga 'yan damfara da masu kutse da sauransu. India tana da kusan mutum miliyan 850 wanda suke amfani da manhajan WhatsApp. So kaga kuwa dole ta samu damuwa na kan cewan to wannan abu da za a aiwatar, ta yaya za a yi ya shafe su, ta yaya ya shafi mutanensu ko jama'ar da suke ƙasa ɗin da suke amfani da wannan abu. So ita gwamnatin India tana buƙata ne Ta bincike tukunna, sannan ta fito da tsare-tsarenta wanda shi ne zai ba da dama ta aiwatar da shi wannan canje-canje ɗin a ƙasar Indiya ɗin.
Umar Salih Gwani, masanin sadarwa a Najeriya. To adadin mutanen da suka mutu sakamakon tagwayen girgizar ƙasa a Venezuela ya haura mutum 2,295 kawo yanzu.